Tun biyan kuɗin makarantar jarumi Adam A. Zango da ya yi wa ɗalibai 101 a makarantar Prince Ango International School da ke Zaria a shekarar da ta gabata, mutane da yawa ba su yarda ba, ciki har da wasu abokan sana'arsa, yayin da wasu suka amince suna yabawa jarumin. Sai kuma wani mai suna Indabawa Aliyu Imam wanda yana cewa ina makomar ɗalibai 110 da jarumi Adam A. Zango ya yi ikirarin ɗauka nauyin karatunsu, kamar yadda shafukan yaɗa labarai ke ta yaɗawa. Inda yana cewa kawo yanzu shekara guda kenan da wani abu daga sanda fitaccen jarumin fina-finan Hausa Adam A. Zango ya shelanta ɗauka nauyin ɗalibai marasa galihu mutum 101, wadda ya ce ya kashe jimillar kuɗi miliyan har 47. Sai dai an sami manazarta da 'yan jarida wanda suka karyata ikirarin jarumin cewa batun ɗaukar nauyin ɗalibai 101 ba gaskiya ba ne bisa wasu dalilai, inda har suka kalubalanci jarumin da ya nuna musu shaida ko hujjar biyan kuɗin da ya yi ikirari, hujjar da jarumin ya kasa bayyanawa. Sai dai shugaban makarantar ya tabbatar da sahihin ikirarin jarumin A. Zango, wadda makusantansa suka ce aminin jarumin ne kuma su biyu ne suka shirya wannan gidogar ne don cimma wasu burika. Duk da ziyartar masarautar Zazzau da jarumi ya yi don bayyana wa marigayi Sarkin Zazzau wannan alheri, kawo yanzu bincike ya kasa samun ɗaliban da aka ce an ɗau nauyin karatunsu, ba su kaɗai ba har da iyayensu, maƙwabtansu da waɗanda suka san su. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.